صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu. Yau ma kamar kullum muna ɗauke da wata fatawa daga wani malami daga cikin manya-manyan malaman salafiya a Najeriya, wadda ake kira da a Sheikh Jamilu Albani Samaru, wadda ya fito ya ba da wannan fatwa cewa dukkan wadda kuka ji ya zagi sahabi, ku kashe shi. To, kamar yadda muka saba sakawa, wannan ma za mu sa shi don mu ji daga bakinsa, in ya so sai mu ba shi amsa. Mu saurare shi.
Fiti da shi duk inda za a je ma a je. Duk wanda ya taba sahabi, kafin a je wani kotu ka yanka shi kawai. Ana zuwa, me ya faru? Ka ce sahabi ya zaga. Sahabin kuma ya fi ka, ya fi babanka, ya fi mamanka, ya fi kakanka, ya fi afande, ya fi agwalgwal, ya fi kowa ɗin nan da kake kallo. Ka ce a ce za a kai ka wajen 'yan sanda, ka ce ka kai ni wajen sanda, sai na kashe shi.
To, tambayan da za mu yi ma wannan bawan Allah shine, me kake nufi da zagin sahabbai? Kana nufin kamar mutum ya zo ya ce a Sayyidina Umar ya kasance yakan doki mutum in ya yi kukan mutuwa har sai ya kashe shi? In na faɗa haka, wannan zagi ne? In zagi ne, to ai ga malaminka shi Malam Albanin ya faɗa. Ko kuma kamar mutum ya ce Sayyidina Umar ya kasance yakan sa mutum ya yi auren dole, wadda shi wannan auren dole ɗin abu ne wadda da ni da kai da kowa mun yi ittifaki akan ba abu ne mai kyau ba. Shi yasa ma shi kansa Umar yake cewa ya yi nadaman yin su, kamar yadda malaminka Albani yake cewa.
Al-Imam Ibn Qayyim ya ruwaito ta a cikin littafin Ighathatul Lahfan, kuma isnadin da ta zo da shi babu laifi akai. A ƙarƙashin wannan, Umar ya ce bai taɓa nadama irin nadamar da ya akan abubuwa guda uku ba. Shine duka da yake wa masu kukan mutuwa, in ya samu mutum ko mace na kukan mutuwa, in ya fara duka sai ta mutu ko ya mutu. Ya ce ya yi nadamar wannan abu, domin Annabi bai daki mutum yana kukan mutuwa har ya mutu ba. Ya yi nadama auren dole da ya rinka haɗa yantattun bayi, kana da baiwa, ina da bawa, in muka yanta su, sai Umar ya haɗa su aure ko suna so ko ba su so. Na uku, ya ce ya yi nadamar wannan sanarwa da ya yi.
To, wannan dai abin da malaminka yake faɗa kenan, cewa Sayyidina Umar ya kasance yakan daki mutum don kawai ya yi kukan mutuwa har sai ya kashe shi. Sannan kuma yakan sa a yi auren dole ma bayi waɗanda suka musulunta, haɗa su ko suna so ko ba sa so. Waɗannan abubuwan da malaminka a Sheikh Albani ya faɗa, me yasa kai baka ɗauki matakin kashe shi ko yanka shi ko abin da ya kama da wannan ba? Malaminka Albani bai tsaya a nan ba. Bari ka ji yadda ya sifanta wasu sahabbai da aikin dabanci da shan giya da abin da ya yi kama da wannan, a inda yake cewa:
Sayyidina Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu 'yan kulab ne, zuwa ake a sha giya, a fito ana tambele, a terrorizing mutane.
To, ka ji dai yadda malaminka ya sifanta manya-manyan sahabban manzan Allah da cewa su 'yan daba ne, su 'yan banga ne, masu zuwa ne su sha giya. Irin wannan sukan ne kake cewa idan an yi a gaban mutum ya je ya yanka mutum? Me yasa kai baka yi wa malaminka ba? Ta yiwu ka ce ai yanzu saboda bai raye ne. Albishirinka, a cikin masu zagin sahabbai daga cikin ƙungiyarku ta Izala akwai waɗanda suna raye. Idan ka sani ka sani, idan baka sani ba bari mu sa maka yanda ainihin Dr. Jalo Jalingo yake faɗa akan Imam Ali cewa:
Kai kana magana ne da su.
Su a bisa harshen Nawasib, domin ka a matsayin ka na Ahlus Sunna, dama aqidar ka Ali mutumin kirki ne, su kuma ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsine wasu Abubakar da sauransu. To ɗauki ɗan mintoci 5 kai ma ka karɓi aron me harshen Nawasib domin ka koya musu hankali, ka neme su kai ma yanzu ka dokuda musu cewa Ali dai bai da imani.
To ga babban malamin ku Dr. Jalo Jalingo yanda yake cewa kai a wurinka Ahlus Sunna Imam Ali mutumin kirki ne, amma 'yan Shi'a ba su da kunya, in suka zo gabanka za su tsine ma Abubakar. Don haka kai ma sai ka ɗauki aron kalmomin Nawasib na minti 5 don ka koya musu hankali, ka nuna musu cewa lallai Imam Ali nan fa bashi da imani. Ba kawai bashi da imani ba, ya yi bayanin yadda su Nasibawa ɗin suke zagin Imam Ali a yayin da suke kiran shi da cewa
Dan babbansa ne, dan babbansa ne. Dama kuma an fi samun hasada tsakanin yan babbane da yan kawune da sauransu. Wannan shi ya sa ma Ali ta ƙoƙari ya bata addininsa tun ma annabin yana raye. Haka nan a zamanin kalifofin annabi guda uku ɗin nan, har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe kalifa na uku, shine Usman. Kuma ya hura wutar fitina wadda ta sa duk aka kashe sahabban annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin yadda yake wa annabi hasada. Dama munafuki ne, yana tare da munafukai. Shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa muta daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafuki ne, yana ɓoye munafurcin ne, domin dama addininsa shine taqiya, ɓoye abin da abin nan, bayyanar da sabanin abinda kake boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wayannan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen Nawasib.
To kun dai ji abin da yake faɗa, wato in ɗan Shi'a ya zo gaban ka ya tsine ma Abubakar, kai kuma ka zazzagi Imam Ali da waɗannan kalmomi da suka fito daga bakinsa na minti 5, wato ka yi aron kalmomin Nawasib ka yi maganin ɗan Shi'a, ko da kalmomin kuwa na minti 5 ne, kamar yadda Dr. Jalo Jalingo yake cewa. Tambaya a nan, shi Imam Ali ba sahabi ba ne? So muna buƙatan inda gaske kake wannan fatawar taka, da Allah mu ji labarin kaje kayanka, Dr. Jalo Jalingo. In kuma kana so ne ta hanyar wannan fatawa da ka ba da a samu tashin hankali, to sai mu ce maka albishirinka, mu a Najeriya ai har Allah ana zagi, har Annabi Muhammadu ana zagi, amma ba mu ji kun fito kun ba da wannan fatawar ba. Ko kuma a'a, sahabban sun fi manzan Allah ne matsayi, ko kuma a'a, sahabban sun fi Allah ne? A ƙarshe muna cewa insha Allahu da sannan za mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan maganganu da suke yi na ɓatanci da ƙoƙarin haɗa al'umma faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuh.